Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, labarurruka namu na Niger da ƙasashen AES da dai dukan abin da yake faruwa a makwabtanmu. Da farko, 'yan uwa, sai mu fara daga rikici wanda ya hito tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Niger. Wannan rikicin ya zo ne a bisa kamfanin Orano. Kamfanin Orano mai haƙo uranium a cikin Niger ya kai ƙara babban kotu ta duniya. Ya ce wai Niger ba ta yi musu adalci ba, ta amshe musu haƙƙin tono arzikin filin Imouraren idan kuna tune, sannan kuma daga baya an amshe musu haƙƙi ko kuma lasisin tonowa ma duka uranium daga cikin ƙasar mu Niger, an kore su gaba ɗaya. Sun ce ya kamata a je kotu yanzu a yi shari'a. To, wane shari'a ne Faransa take so da za ta yi tare da Niger a bisa harkan tono arzikin Niger? Idan an ce a yi shari'a, mu yanzu shekara 60 kinan da suka yi suna haƙo uranium kinmu, menene suka ƙara mu da shi? Idan an ce za a yi shari'a, ku je Arlit ku diba 'yan uwanmu da yawa da suke rashin lahiya, wasu har sun rasu. Ku je Arlit ku diba ku gani wahalan da ake a wurin da za a ce nan ne ake tono uranium. Ku diba duka Niger, a ce har yau muna wahala. Ban mu ta wutar lantarki isassa wadda take ba ƙasar mu Niger, kuma ku kalli ƙasar Faransa da ma Europa yanda suke karuwa da uranium namu na Niger. Wata shari'a ce Faransa take so a yi tun yi bayan sun yi shekara 60 ba su mana adalci? Yanzu dai abu ne yake tahiya na cikin cewa sun shiga cikin matsala ta economy, kuma suna so ko da wasa ko da ƙarhi ko da shawara sai sun amshe mana arzikin nan, sai sun tada mana tarzoma. Banda Orano, mun gani kamfanin Air France na jiragen Faransa. Mun gani kwanakin baya da directrice kin Air France ta hito ta yi magana, sannan har shi kanshi Emmanuel Macron ya hito ya magana na cewa suna so duk yanda ake su dawo su fara sabka a cikin ƙasashen AES, Mali, Niger da Burkina Faso. Wai 'yan uwa, ba zancen kawai sabkansu ba ne a cikin hilayen jiragen mu suke so, no, no, no. Abin ya huce haka. Air France yana bi ta sararin samaniyan wa'innan ƙasashen guda uku idan sun taso daga Europa zuwa Afirka, kuma idan sun tashi daga Afirka zuwa sauran Asia da sauransu. Ƙasashen nan uku, ku diba girman sararinsu. Idan suka rihe shiga da hita, tunda har ma sun rihe yanzu, sun hana Air France su riƙa bi ta sararin samaniyan mu. Wannan rihewan da muka yi na hana Air France bi ta sararin samaniyan mu yana kawo musu asara. A rahoto da ya fito, asaran miliyan 2 na euro a kowace rana. Kowace rana Faransa tana asaran miliyan 2 na euro. Dan Allah ku ƙilga a sefa nawa ne wannan. Shi yasa suke so ko ta yaya sai sun dawo. Ya ne za a yi wannan da AES sun ce ba yanzu ba. Shi ne anan magana. 'Yan uwa, duk ɓacewan AES, wala duk ɓacewan Assimi Goïta, duk ɓacewan Ibrahim Traoré, duk ɓacewan General Tchiani da CNSP, sun hin mana dukkan wani ɗan siyasa da ya kama mana ƙasa, kuma sun hin mana wani ɗan siyasa da zai zo. Mali wai suna nan suna hayaniyan cewa a tashi a yi zaɓe. Wai ko Assimi Goïta ma bashi da haƙƙin aje takara, wannan 'yan siyasan su ne wanda ana ba su kuɗi ta Europe, ana sa su suna yin abun da ake so su yi, ba dan ƙasa suke yi ba. Tahiyar mu na AES, mu kama da addu'a, mu tashi mu ci gaba. Wa'annan Turawan bai yiwa a banza su bar mu mu samu 'yancin kanmu. Shekaran su 200 da suka tsara abin da za a yi a cikin Afirka. Yanzu mu zo mu ce mu kubce, 'yan uwa, ba wasa ba ne. Dole mu tashi mu riƙe addu'a, tunda mu dai mun san da Allah shi yake hidda mu a komi, kuma insha Allahu za mu yi galaba a bisan su bi iznillah. Ci gaba da kuma labarai namu, mun gani tsaron ƙasa, tsaron gida, Mali da Niger, sojawa alhamdulillah sun ci nasara da suka tashi da wasu manya-manyan 'yan ta'addan ƙasashen da suke cikin Mali da suke cikin kuma Niger. Mun gani har sun kakkama wasu manya-manyan 'yan ta'adda, kuma sai dai mu ce alhamdulillah sojawanmu suna matuƙar ƙoƙarin su don ya zamanto dukkan wani ɗan ta'addan ƙasa sai sun ga bayan shi. Mu taya su su ma dai da addu'a, Allah ya samu dace. A ƙarshe sai daga ƙasar Chadi, mun ga wannan matashin Muhammad Itno Debi, shi ma ya ma kanshi, tunda ba yi mishi aka yi ba, shi yake shugabancin ƙasa, shi yake da magana a ƙasar Chadi, ya zama marshal. Marshal shine ƙarshen grade na soji wanda mutum za a bashi. To yanzu shi ma an yi mishi marshal, mun gani jiya an zo an zamna an yi bikin bashi wannan makamin. Mu dai fatan da muke, ba sa manyan riguna ba, ba sa kularkin ba, ba sa médaille ba, ba sa tarmamu ba da sauransu a jikin kayan soji. A aikin da shi yaron nan.
Muna fatan zai yi ma ƙasar shi aiki ne na kirki, zai hiddo talakawan ƙasan shi daga cikin wahalan da suke, kamar su kaman ƙasashe duka na Sahel. Ƙasa ce mai arziki Chad, suna da man fetur da abubuwa, amma kuma su talakawan ƙasan ba su amfana da shi. To muna fatan zai yi adalci, zai gina ƙasan shi kamar yadda ya kamata 'yan ƙasan su amfana. Kuma in dai Chad ta gyaru, mu ma dai ƙasashen mu kenan, zan mu ƙara samu wani aboki wanda zan mu riƙa yin hulɗa ta alheri tare da su. A gaggauce shine wannan labaruka da muka kawo muku, sai mun haɗu da ku a sauran bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.